Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa hukumar samar da zaman lafiya ta yankin Falasɗinu, wato Board of Peace, wadda ƙasar Amurka ta ƙirƙira, ta cimma wata yarjejeniya a ta tarihi wadda ta tanadi kwance ɗamara na duk wasu makamai da ƙungiyar Hamas da sauran ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai a zirin Gaza. Trump ya bayyana cewa za a aiwatar da ajiye makaman ne na ƙungiyar Hamas da sauran wato ƙungiyoyi, yayin da a lokaci guda sojojin Isra'ila su kuma za su fara janyewa daga yankin Gaza domin ba da damar dawo da zaman lafiya. Ya ƙara da cewa wata rundunar ƙasa da ƙasa tare da sabuwar rundunar 'yan sandan Falasɗinu za su karɓi ragamar tsaron Gaza bayan kammala aiwatar da yarjejeniya. Shugaban na Amurka ya yaba wa ƙasashen Masar, Qatar da Turkiya bisa rawar da suka taka wajen shiga tsakani har aka cimma wannan yarjejeniya. Masu lura da al'amuran yankin Gabas ta Tsakiya na ganin cewa idan aka aiwatar da yarjejeniyar yadda aka tsara, za ta iya zama babbar hanyar kawo ƙarshen rikicin da ya daɗe yana addabar zirin Gaza. A nan kuma jami'an wato ƙungiyar Hamas sun tabbatar da cewa yarjejeniyar da aka cimma a wato tsarin samar da zaman lafiya wanda Amurka take jagoranta a yankin wato Falasɗinu tsakanin ƙungiyar da Isra'ila ta haɗa da batun makaman ƙungiyar da kuma janyewar sojojin Isra'ila daga zirin Gaza a matakan. Wani babban jami'in Hamas ya ce ƙungiyar ta amince da yin wasu sassauci domin kare rayukan al'ummar Gaza da kuma kawo ƙarshen kashe-kashe da raba mutane da muhallansu. Ya bayyana cewa batun kwance ɗamara da ajiye makamai zai kasance ƙarƙashin kulawar kwamitin gudanar da yankin Gaza na ƙasa, wanda zai tattara da adana makamai bisa jadawalin da aka amince da shi. Ƙungiyar Hamas kuma ta buƙaci masu shiga tsakani da hukumar samar da zaman lafiya da Amurka ta samar ta Board of Peace su tabbatar Isra'ila ta cika dukkan sharuɗan da take ciki cikin yarjejeniyar ba tare da kaucewa alkawarin da ta ɗauka ba. Masana harkokin siyasa dai a duniya na ganin cewa nasarar wannan yarjejeniya za ta dogara ne kan yadda ɓangarorin biyu za su mutunta abubuwan da suka amince da su. A wannan labarin namu kuma, dakarun kare juyin juya musulunci na Iran, wato babbar rundunar IRGC, sun yi iƙirarin cewa sun kai hari kan sansanin sojin Amurka na Ali Al-Salim Air Base da ke ƙasar Kuwait. A cewar rundunar ta IRGC, harin ya lalata rumfunan ajiyar jiragen sama marasa matuƙa guda biyu da kuma tankin ajiyar man jiragen yaƙi da na soji. Har ila yau ƙungiyar ta yi iƙirarin cewa ta lalata jiragen yaƙin F-35 guda uku a ƙasar Jordan mallakin Amurka, duk da cewa ba a samu tabbaci daga wata majiya mai zaman kanta ba. Ƙungiyar rundunar sojin ta IRGC ta Iran ta ce hare-haren sun kasance martani ne ga sabon farmakin da Amurka ta kai kan Iran, tana mai jaddada cewa za ta ci gaba da kai hare-hare har sai an fitar da sojojin Amurka daga yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan sabon rikici dai ya ƙara nuna yadda tashin hankali ke ƙaruwa tsakanin ƙasar Iran da Amurka, abin da ke ci gaba da tayar da hankalin ƙasashen duniya. A nan kuma gwamnatin ƙasar Pakistan ta bayyana cewa har yanzu ana ci gaba da tattaunawar diflomasiya tsakanin Amurka da Iran domin rage tashin hankali da kuma dawo da zaman lafiya. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Pakistan, Tahir Andrabi, ya ce masu shiga tsakani na aiki musamman kan yadda za a daidaita halin da ake ciki a mashigar ruwa ta Hormuz da kuma dakatar da hare-haren da ke ci gaba. Pakistan dai ta taka muhimmiyar rawa wajen sasanta yarjejeniyar farko tsakanin Amurka da Iran a watan Yuni, kafin daga bisani rikicin ya sake barkewa. Sai dai bayan rugujewar yarjejeniyar, ƙasashen biyu sun koma musayar hare-haren soji, lamarin da ya sake jefa yankin cikin sabon tashin hankali. Masu sharhin al'amuran yau da kullum a duniya dai na ganin cewa ci gaba da tattaunawar Pakistan Wadda take shiga tsakani na iya zama wata muhimmiyar hanya ta dawo da ɓangarorin biyu kan teburin sulhu. A nan kuma, Asusun Lamuni na Duniya, wato IMF, ya yi gargaɗin cewar ƙara faɗaɗar giɓin kasuwanci tsakanin manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na duniya na iya haifar da matsaloli ga tattalin arzikin ƙasa da ƙasa. Rahoton IMF ya nuna cewa rarar kuɗaɗen kasuwancin ƙasar China ta ƙaru sosai a shekarar 2025, yayin da Amurka ke ci gaba da kasancewa ƙasar da ke da mafi girman giɓin ciniki a duniya. Asusun ya bayyana cewa amfani da haraji da takunkumin kasuwanci kaɗai ba zai magance matsalar ba, yana mai shawartar ƙasashe su fi mayar da hankali kan gyara matsalolin tattalin arzikinsu na cikin gida. IMF kuma, wato bankin na lamuni na duniya, ya bayyana cewa sauyin tsarin kasuwanci ya sa Amurka ta rage shigo da kayayyaki daga China, amma ta ƙara shigo da kayayyaki daga wasu ƙasashe ba tare da rage giɓin cinikinta gaba ɗaya ba. Masana tattalin arziki sun ce idan ba a ɗauki matakan da suka dace ba, wannan giɓin na iya ƙara haifar da matsin lamba ga kasuwannin duniya da kuma ci gaban tattalin arziki. To jama'a, da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na duniya. Sai a ci gaba da bibiyar tashar mu ta Labari TV a manhajar YouTube da kuma manhajar TikTok. Sai an jima, mun gode.